Kamar akwai wani abubuwa da ya kamata mutane su la'akari da shi wajen tunkarar zaɓen?
In sun ga dama su zaɓi Ƙaruna da Haman da Fir'auna in zaɓen ya zo. Kai mutumin Arewa, don girman Allah ka je ka nemi wanda ya fi Ƙaruna rashin mutunci, ya fi Hamana rashin mutunci, ya fi Ƙaruna cuta da yaudara da ƙarya. In ka ga dama ka ga zaɓe shi, ai za ka ji kana ji a jikinka yanzu. To baka ji komi ba sai kai ma kanka kiyama lalle a zaɓe mai zuwa.
Alhaji Madi, da ƙarshe menene shawarar ka ga su talakawa da ake mulka da su shugabanni da 'yan arewa, musamman 'yan arewa, me shawarar ka?
Talaka wallahi da kai da bazaka ake rawa. Talaka ya fi 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya. Ka ɗauki talaka wa'anda suke riƙe da ragaban mulki fa a Najeriya gaba ɗayansu ba su kai miliyan 1 ba. Kai talaka kai ne miliyan 250. Miliyan 1 ne ya riƙe maka wuya, suka riƙe maka wuya, suka kurinta ka, suka makanta ka, suka talauta ka, suke wulaƙanta ka, suka ƙwace maka dukiya, suka rihe maka baki. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Talaka in kana so ka kwaci kanka za ka iya wallahi, ƙuri'a ka ita ce bindiga ka. Amma in ka cigaba da amfani da ƙuri'arka akan 500, akan 1000, akan gwaninka, akan tura gaba mutumin banza, mutanen banza, mutanen marasa mutunci, to yau baka ji komi ba, gobe za ka fara jin wani abu wallahi. Kuma zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai dila. Ku 'yan siyasar Najeriya, musamman 'yan siyasar Arewa, akwai ranar ƙin dillanci wallahi. Inda dukiya ce, ga ta nan ku tara. In mulki ne, ga na a hannunku. In gidaje ne, ku ta saye. Motoci, ku ta saye. Jiragen sama, ku ta saye. Wallahi billahi tallahi ku ta ansar makamai na sarauta, a ta naɗa ku, a naɗa ku ba magujin Hausa, a naɗa ku wane ne, a naɗa ku to a naɗa ku a gama naɗin nan. Wallahi billahi akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar nadama, nadaman da ba ta da tasiri, ba ta da rana, wadda ba za ta amfani ba. Kuma in dai kuna tara abin duniya ne saboda gudun talauci, sai Allah ya muku tsawon kwana. Wallahi sai kun ga talauci, sai kun ga yunwa, sai kun ga fatara, sai kun ga kaskanci, sai kun yi bara. Sarakai, iyayen ƙasa, wallahi tallahi da wata asara gama wata asara. Ga rawani na akan ku, amma ba a ɗauke shi da komi. Duk gwamna yanzu, duk sarkin da ke ƙarƙashin gwamna yanzu, jinin shi na kan akai fa. Ɗan ƙaramin yaro, ɗan talaka wanda bai isa komi ba, ya zo ya firgita ku. ‘Ya'yan talaka sun firgita ku, sun tsorata ku. Saboda mi? Saboda kun nuna kwaɗayin abin duniya. Ba haka aka yi makakanninku ba. Akwai sarkin da ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi, suna nan da yawa a da, amma ba yanzu ba. Eh, akwai sarakan da sun fi ƙarfin wulaƙanci. Saboda mi? Sun kama kansu, ba san gidan gwamnati ba. Saboda mi? Ba sayan manya-manyan motoci dame su ba. Saboda mi? Ba gyaran masarauta ya dame su ba, gidajensu. Saboda mi? Ba kai 'ya'yansu makarantar waje. Mu da 'ya'yan sarakai muka karatu ƙasar nan. Eh, 'ya'yan suka sa Kashim Ibrahim da su muka karatu, ba kai su ko ina ba, nan suka karatu a Najeriya. 'Ya'yan manyan-manyan Yarbawa sarakansu nan muka karatu da su, muna da su da yawa abokai. Amma sarakanmu kagara suke yi gwamna ya kira, ba ma su kira gwamna ba.
Shi zai kira su.
Eh, kagara gwamna ke yi, ku naɗa man wane, su naɗa shi, ku cire man wane, ku cire shi. An kai ga matsayin yanzu ku kanku a cikin tsoro kuke. In kuna son martaba ku ki dawo, ku dawo ku rungumi talaka, shine naku. Ba 'yan siyasa kuke mulka ba, talaka kuke mulka wallahi. Sauran kuma 'yan Najeriya masu nuna ma mutanen Arewa ƙiyayya, marhabin mara balale, ku ci gaba. Tarihi ya nuna cewa matuƙa ana tursasa ku mutane, ana nuna muku ƙiyayya, ana nuna muku, ana tsangwama ku, to lokaci ne ya karatu za ku samu nasara insha Allah. Wannan ƙiyayya da ake nuna mutanen Arewa wallahi manuniya ce cewa ƙarshen ƙiyayyar nan ta zo insha Allah. Ƙarshen tsangwaman nan ta zo insha Allah. Ƙarshen sharri da ƙazafi da yarfal wallahi ta zo. Ɗau an wa karhan.